Sharhul Hadith Thani wal Arba'un, bayani akan hadisi na 42. An Anas, an karbo daga Anas radiyallahu anhu, yarda Allah ya tabbata a gare shi, ƙala ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, na ji manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi yana cewa, ƙala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya bana Adama, ya kai ɗan Adam, innaka ma da'autani wa rajautani, cewa kai da za ka roƙe ni kuma ka ƙaunace ni, gafartu laka, zan gafarta maka, alama kana minka, akan abin da ya kasance da gare ka, wala ubali, kuma ban damu ba. Ya ibn Adama, ya kai ɗan Adam, law balagat zunubuka anana sama'i, da zunubanka sun kai ƙololuwar sama, sun masta gafartani, sannan ka nemi gafarata, gafartu laka, zan gafarta maka. Yabna Adama, ya kai ɗan Adam, law ataitani bi qarabil ardi kaɗaya, da za ka zo da ni da cikin ƙasa na zunubi, sun malakita ni, sannan ka sadu da ni, la tushriku bi shay'an, baka taba haɗa ni da wani ba, la taituka bi qarabiha maghfiratan, zan zo maka da kwatankwacin wannan a matsayin gafara. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisin, wa qala, kuma aka ce hadisin hasanun, hadisi ne mai kyau, sahihun, ingantacce. Mufradatul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin hadisin. Ubali, ahatammu, I don't care, ma'ana ban damu ba. Anana, anana sama'i, ƙololuwar sama, martafa minha, abin da yake daga nan ya tafi sama. Ƙwarabul ardi, mil'uha, mala'uha ko mil'uha, cikarta. Ataituka, jazaituka, saka maka. Sharhul hadis, bayani akan wannan hadisin. Ya tajallallahu tabaraka wa ta'ala ala ibadihi, Allah maɗaukaki yana tajalli, Allah madaukakin sarki yana tajalli akan bayinsa, bi sa'ati rahmatihi, da yalwar rahamarsa, wa ƙarami afuhi, da girman afuwarsa. Fa huwa alladhi, shine wanda yaqbalu abdahu, yake karɓar bawansa, idza raja ilaihi, idan ya dawo gare shi, mustaghfiran, yana mai neman gafara, ta'iban, yana mai neman tuba. Wa huwa alladhi, shine wanda yuhibbu abdahu, yana son bawansa, an yarfa yadaihi ilaihi, idan ya daga hannuwansa zuwa gare shi, ya ɗalibul mazida, kuma yana neman ƙari, minar rizqi, daga arziki, wa gufrani zunubi, da gafarar zunubai. Inna Allah azza wa jalla, cewa Allah mai girma da buwaya, yaftahu khaza'in rizqihi, yana buɗe taskokin arzikinsa, wa rahmatihi, da rahamarsa, likulli man yad'uhu, da dukkan wanda ya roƙe shi, wa tadarra'u ilaihi, kuma yake kankantar da kai gare shi. Wa mahama balagal abdu fi dalabihi, ko ta yaya bawa ya isa wurin neman Ubangiji, fa huwa karimun, shi Ubangiji ya kasance mai girma ne, mannanun, mai kyauta. Wala tanfudu khaza'inuhu, taskarsa ba ta ƙarewa. Wa mahama ƙasar zunubul abdi, ko ta yaya yawan zunuban bawa ya kai, walau mala'atil ardu, ko da ya cika ƙasa, wa hajabatil fadaru, space a buɗe yake, wa ada ta'iban, ya dawo yana mai neman tuba, gafara lahu, an gafarta masa. Ƙala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ƙul, ka gaya musu ya Rasulallahi, ya ibadi, ya ku bayina, alladhina asrafu, wanda suke aikata sabo, ala anfusihim, akan kawunansu, la taqnatu, kada ku yanke tsammani ko kada ku yanke ƙauna, min rahmatillahi, daga rahamar Ubangiji. Inna Allah, cewa shi Allah, yaghfiru zunuba jami'an, yana gafarta zunubai baki ɗaya. Innahu, cewa shi Ubangiji, huwal gafuru, shine mai gafara, arrahimu, mai jin kai. Falau mala al'asi al'ardu al'asi, falau mala al'ardu, da mai zunubi zai cika ƙasa, kullaha khadaya, dukkanta da laifuffuka, Sun mastaghfar rabbahu, sannan ya nemi gafarar ubangijinsa, wa taba, kuma ya tuba, taubatan nasuhan, tuba ba irin ta muzuru ba, tuba wanda ba zai koma zuwa aikata saban ba. Wa nadima alama fa'ala, ya nadama akan abin da yake aikatawa, wa izami ala adamil urati ilayhi, da girma akan rashin komawa gare shi, wa talabal magfira, da neman gafara, gairar mushrikin billahi, ba tare da ya hada Allah da wani ba. Fa qabila indahu min at-tawwabina, Allah zai karɓe shi a wurin shi kuma a sa shi a cikin wanda suke masu tuba. Ad-durusul mustafadatu min al-hadis, abin da wannan hadisi yake fa'idantarwa: al-awwal, na farko, babu taubati maftuhun, ƙofar tuba a buɗe take, liman istaghfara, ga wanda yake neman gafara, wa ada ila rabbihi, ya koma zuwa ga ubangijinsa. Athani, na biyu, ma'a du'a'i war raja'i, tare da roƙo da fata da ƙauna, yastajibu Allahu du'a, Allah yana karɓar wannan addu'a. Sharɗul magfira, sharɗan neman gafara: nadamun, nadama, wa taubatun, da tuba, wastighfar, da neman afuwa. Arabi, na huɗu, man ahabba al'udatu, wanda yake son ya koma, ahabba Allahu liqa'ahu, Allah yana nan yana son saduwarsu. Na biyar, mustazin bi rabbihi, izgilanci ne ga Ubangiji, man taba, wanda ya tuba, wa ada ilal asmat ilal ma'asiyati, sannan ya koma zuwa aikata sabo. On the authority of Anas, may Allah be pleased with him, who said, I heard the messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, say, Allah the Almighty has said, O son of Adam, as long as you invoke me and ask of me, I shall forgive you for what you have done, and I shall not mind. O son of Adam, were your sins to reach the clouds of the sky, and you then ask me forgiveness from me, I will forgive you. O son of Adam, were you to come to me with sins nearly great to the earth, and were you then to face me, ascribing no partner to me, I will bring you forgiveness nearly as great as it. It was related at Tirmidhi, who said that it was Hassan Hadith.